To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, kamar yadda dai kuka saba a lokaci lokaci kuke biyo mu a koda yaushe. To a yau ne dai kamar yadda duk kuka ga a wannan final, wato ta damben sarauta na mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda aka kammala shi a Kano, wanda Allah ya ba Dogo Mai Takwasara wato ya zama sarkin 'yan dambe a wannan shekara, a wannan rana ta 26 ga watan 9 2021. To ga bayan damban kuma, bayan an kammala, an yi naɗi, an yi komai, an ba sarki a motar shi da makullin shi da doki da ya hau ya kewaya, kamar yadda na sa muku kuka gani yanzu. Yanzu ga ni ga ciyaman wato na Gurmaɗa, wato na jihar Kano, wato Bibi, kamar yadda kuke kallo a zamu ji a dan farin cikin shi da kuma abubuwa dai wanda ya dan gamu da shi a cikin wannan na damben da aka gama na final. Wato ainihin ciyaman Bibi kenan kamar yanzu wanda za mu tattauna da shi. To ciyaman, gashi an yi final an gama, kuma alhamdulillah Allah ba ku nasara, kun ci wannan sarauta a wannan dambe da aka yi na sarauta na jihar Kano. Me za ka ce wa al'umma a wannan lokaci?
To muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya nuna mana ranar nan da aka zo aka yi wannan wasan aka gama shi. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Muna gode wa duk wani mutumin da ya taya mu Gurmaɗa na jihar Kano addu'a. Allah ya bawa Dogo nasara, Allah ya bawa Dogo nasara. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah kai ne abun godiya. Abin da zan fara faɗa, wannan wasan dama an yi shi a baya, an maimaita sarakuna sarakuna. Mu da har yanzu mun ɗora sarakuna guda huɗu zuwa biyar a Gurmaɗa. Kuma muna gaya Allah subhanahu wataala, mun yi addu'a, mun gaya mai nan da shekara 1 har zuwa shekara 50 in dai za a sa damban sarki a jihar Kano. To in Allah ya so ya da muna sa Gurmaɗa za su yi nasara.
To a wato ciyaman, baka tunanin cewa a yau din ma kana ganin cewa da ƙyar kuka sha misali a wannan damban?
To Musbahu, wannan magana da kake faɗa, in ka kalli Dogo ka kalli Autan Dan Musa, ka san sama da ƙasa ne bambancin. Kamar sama ne da ƙasa bambancin damban da bambancin sanayya da bambancin wayo da dabara. An ce yana da wayo. Duk Najeriya inda ba wanda zai ga Dogo wayo. To kuma abubuwa duk wani fafaka da ka gani abu ɗaya muke jira. Daman ya tsaya a yi. Kuma yana tsayawa Allah ya ba da nasara. Jiya muna wasa da kai da dariya, ina gaya musu bawo in aka zo wasan na fatirmi ɗaya ne, kai dariya kace na saba gaya ma. To mu kullum duk lokacin da muke abu muna gaya Allah, Allah yana nuna mana a baccin mu, yana nuna mana a sallan mu, yasa muke proud muke faɗa a wannan abu.
To baka gani dan nan da aka taka shi a kamar mu ce a turmin farko da aka fara yi, aka Dogo ana ta dan bin Dogo yana ja da baya, kana ganin cewa a nan baka dan kare ba, kana tunanin cewa abun ba zai iya kai muku ga nasara ba?
To ya zan karaya mutumin da yake kawo hannu, yake kawo hannu, ko duka ma ya kasa yi, kuma ko Dogo bai taba ba. Duk wannan motsin fuffuka ne yake shi, yana tunanin wa'ansu mutanen da suka ɗauki mutane, sun ɗauki bokaye sun ba su sa'a, suna tunanin zai iya wani abu. Dama in banda ma damban wannan cewa wallahi ba zai iya tsaya a wasan ba. Wannan dan wasu aka an ba shi dama, an gaya mai koya in ya zo dan da bugu ya tsaya tsaya zai samu nasara. To shi isa kaga ya tsaya ma har yayi wannan abu.
To yanzu misali a ciyaman Bibi, akwai gurin haɗin ku gabaki ɗaya na Najeriya, me zaka ce musu?
Kai Musbahu, na ji daɗin wannan tambayar da kai. Ina gode wa shugabanmu, ciyaman ɗinmu na ƙasa, Ahmed wannan.
To kada ciyaman na ku ka manta shi.
Ankari.
Eh, Hajiya ya kenan.
Eh, Alhaji ya kashi Ankari, ina gode mai da gudunmawar da zai yi. Kamun nan in dawo zan gorewa sarkin taimako, sarkin jin kai, sarkin taimaka gurin waɗannan Najeriya, Alhaji Sani Birnin Kebbi, Allah saka mai da alheri.
Na'am.
Bayan haka Ahmed Makera, Allah saka mai da alheri. Bubu Bature da muke tana da kai, duk mutane dai ga na lungu da sako, kudu da arewa, akwai mutanen da suna cikin kudu ma sun taya mu da addu'a, muna gode musu. Allah saka musu da alheri.
To alhamdulillah, na ji daɗi da wannan magana da kai, wato ciyaman. Dama an ce tsakanin kudu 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 maja ce. Ashe wannan maja haka ne, yanzu sai yanzu na ji ta fito.
To mu abubuwan da yake faɗa, duk mutumin da ya ce zo mu zauna, in ya ce za ka yi mutunci da mutum, mu zo mu yi mutunci. Su ana ce musu ba su da kowa, suka ce sun ji sun gani, suna taya Gurmaɗa da addu'a, ko kuma taya mu da suke addu'a, mu kuma mun ce Allah karɓi addu'a su. Allah kuma ya ansa mana addu'a su. Shi isa mutane suke tunanin kamar maja muke. In ka duba mutane suke maja maja, duk damban Dogo da ya fara na mota, damban mutum guda uku da guda waye dambe. In muna maja su zami
A To ai wannan baka ganin dan man gasa ne wanda ya hada, dole za a ce za a yi, kuma tunda kowa sarauta yake nema.
Ko damben gasa ne, Ai an yi dambe na kasuwa, an yi dambe na kuɗi. Inda ba za a yi ba, ba za mu yadda a yi ba.
To ciyaman, na ji ana kudu maɗa.
To
Ga ma ana faɗa kuma da alamu yanzu gashi kama a bakinka ka faɗa ka ce
Ai ni ban taɓa jin wannan kalmar ba sai yau na je ta a bakinka.
A to duk faɗar da ake baka ji ba.
Ni ban taɓa ji ba sai yau na ji a
To yanzu dai majan nan dai da ita ko babu kenan?
A'a, babu ita.
Ba maja.
Ya kara ce da mutunci tsakanin mu. Suka mana kara, za mu musu kara. Za mu iya zuwa muna kallon wasa, ana da wasan su, dan wasan su, mu ci Allah ya ba su sa'a. Suna zuwa su kalli za mu yi wasa, su ce Allah ba mu nasara. To wannan abin ana yi.
To yanzu a ƙarshe Me zaka ce wa al'umma?
Zumunci ne tsakanin mu da su. Abin da zan ce wa al'umma, muna gode wa Allah. Duk wanda ya zo gidan kallon wasan jihar Kano ya zo lafiya ya koma lafiya, muna mai addu'a, da kudu da arewa da gurma da duk wanda ma wannan wasan bai mai daɗi ba ya taya mu da addu'a. Wannan nasarar da muka yi wata rana tana iya zuwa ko gare shi ne. Muna gode wa Allah, muna gode wa duk wanda ya taya mu addu'a, da kwaca-kwacen mu da 'yan wasan mu, da duk wanda suka zo kallon wannan wasan, da baki da suka zo daga wasu jihohuna na Najeriya suka zo kallon wasan nan. Allah kai su gida lafiya, Allah gode musu, Allah saka musu da alheri.
To kun ji a masu sauraron mu, a kamar yadda muka tattauna da ni da wato ainihin ciyaman Bibi na Gurmada. Yanzu kuma muna tare da ainihin shi ma mai ƙoƙarin, mai gayya, mai aiki, wato coach din na Gurmada, wanda yake ba su fatan ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, mai kula da su a ɓangaren filin wasa. Shi ma kuma za mu tattauna da shi a wannan lokaci, shi ma mu dan ji farin cikinsa da wannan lokaci. Bismillah, wannan da bismillah coach. To masu kallo dai, kamar yadda kuka saba da kuke dan kallon mu a koda yaushe, wani zubin ina biyowa muna tare da shi coach din, irin hakan an yi wasa shi ma muna tattaunawa da shi a wannan lokaci. To baban gida dai, duba da sunanka ya riga da yawa an fita an san ka, tunda a da kai ma ka riga ka yi damban nan, kuma har Allah Ubangiji ya sa dama da ka buga damba ma ɓangaren kudu ka buga damba, kuma daga ƙarshe har ka zo a hirar mu ta waccan da ka yi maganar ra'ayinka da ka koma ɓangaren Gurmada, kuma har Allah baka nasara yanzu ka zama coach ɗin Gurmada, kuma gashi kana taimakawa Gurmada a filin harkar dambe sosai, kana ba da guduma. Wani irin farin ciki zaka nuna a wannan rana da Allah baku nasara kuka ci sarauta karo na kusan biyar za mu ce zuwa na shida a jihar Kano?
Eh, gaskiya na gode wa Allah da manzansa, na gode wa uwa, na gode wa uba. Abin da yasa nake jin daɗin wannan abu, gaskiya zan kwanda farin ciki, kuma dama a cikin farin ciki na kwana, saboda dalilin wannan wasan in dai aka ce na fito final, to da yadda Allah bana losing. Cikin yadda Allah, in dai za mu shiga filin nan, kafin mu shiga zan yi addu'a bakin gate, Allah ka ba mu sa'a. Ni ba na cika baki. Yawwa, in ka lura za ka samu kwatakwasai uku a arewa, kwatakwasai uku a kudu, amma ni hankali na baya tashi, saboda na san Allah ɗaya ne. Ka san idan mutum ya san Qur'ani, babu wani abu wanda zai ta mai da hankali. Kuma ina shiga da confidence din cewar ko wasan gasa ko na kasuwa, ni ina shiga da confidence din cewa zan yi nasara cikin yadda Allah. To don haka na yi farin ciki. Garkocin da ya yi sarauta sau biyu, ya yi gwamna, sannan gamani ya zo ya yi gwamna, shi Mai Takwasara ya yi gwamna, Dogon Kyalle ya zo ya yi sarki 2020, sannan ga Mai Takwasara shi ma Allah ya bashi 2021 ɗin nan ya samu sarautar nan. To nan gaba kuma ina fatan Allah ya sa in dai muna raye, wannan yaron ma shi ma ya samu sarautar nan ta dambe. Kuma jama'a Birnin Kebbi da na ko'ina da Gurma da arewa da kudu, duk 'yan kallo da mai son mu da wanda ma baya son mu, tunda dai wannan dai sana'a ce ta Allah ya za mu ci abinci a wannan cikin sana'a. Ina gode wa kowa, an yi wasa lafiya. Ni bakin addu'a ta dama a yi lafiya a tashi lafiya. Yauwa, kuma da na gida da na daji da ɗan gari da wani ba ɗan gari ba, da ɗan ƙasa da wani ba ɗan ƙasa.
Coach, da aka take wannan wasan a yau, coach, wani abu ne fita ma da hankali a farko wanda aka fara wannan dambe?
Wallahi ni hankali na bai tashi ba. Ni gaban na kalla ne addu'a.
To ai in baka manta ba, ni na hango ka, ko in ce na hasko ka a bidiyo, na ga da ka ma zaburo kana so kamar zaka shigo cikin filin. Ko me ta irin tayi ma da hankali a wannan lokacin?
Eh, abin da ba ta da hankali ba ne. Shi dogo din ne da na bai target ne, saboda na je ina duba zanen yaron shi Autan Dan Manja. Sai na ji wasu yan uwan suna cewa ai ya nemi sama, kai ya nemi ƙasa. Eh, akwai nasara a damban na suna faɗa. Ni kuma da ji wannan sai ina duba zaren, sai nake addu'a dai cikin zuciyata, ina salatin ma'aiki. Ina da kasan shi inda zaka roki Allah, inda ba za ka manta da Ubangiji ba, Ubangiji ba zai manta da kai ba.
Kuma ni inda yan damben Gurmada in suka taka dambe wajen, in dai har na fito final, ni gabana bai taɓa, hankali na bai taɓa tashi ba. Abin da yasa kaga na yi wannan abu na ba kamar zan shigo fili, wani foul na ga Mai Takwasara ya kai naushi sai ya fasa. Sai na ga kamar an riƙe hannun, sai nake cewa to dogo ya ne, sai mun haka. To kuma daga wannan magana ko saƙon ba a yi ba, na ga ya jefa hannun nan, auta ya faɗi. Sai na ce to falillahi alhamdu. Allah na gode ma, Allah ƙara wa annabi daraja.
Amin.
Iyayenmu na birnin Kebbi, iyayen gidanmu na birnin Kebbi da na ko'ina, da gurma da wanda ba gurma da ba, da masoyanmu da wanda ba masoyanmu ba, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Ubangiji Allah ya sa mu amfani wannan sarauta da muka samu.
Gaskiya ne. To shikenan, baban gida kenan a wato coach ɗin Gurmada kuka ji mu da shi. Baya losing.
Eh, bana losing.
Baya losing.
Bana Gaskiya, ni in dai na fito final, cikin yadda Allah bana losing.
Coach baka losing kenan. Coach baya losing. Kun gaji shi da baban gida, coach baya losing.
Bana losing. Ni ne baban gida.
Amma kuma a farko ina ganin sa dai yana ɗan karaya dai, a alamun karaya a wannan lokaci.
Wallahi ban taɓa karaya ba.
To shikenan.
Ban taɓa karaya ba. Kwana nake bana bacci, ana gobe.
To masu kallon mu dai, ku ci gaba da biyo wannan tasha da wannan channel nawa ni Musbahu Kano YouTube mai kawo muku nishaɗi a koda yaushe in Allah ya so ya da. Mun gode, Allah saka da.